Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mai ɓangaren WhatsApp ne wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da waɗannan hanyoyin guda uku wanda lissafa mana yanzu. So dama za ga muna amfani da WhatsApp, amma kuma ba mu san waɗansu muhimman ayyukan da suke a cikin WhatsApp ba. Mun sani dukkan wani abubuwa da muke amfani da su, akwai waɗansu abubuwa muhimmai wanda za ga mu gaba ɗaya ba mu damu da waɗannan abubuwan ba. Hanya ta farko shine za ga wani lokacin idan ka yi tafiya zuwa wani garin ko zuwa wata unguwar, ko waɗanda suke turawa abokanansu ko kuma familin su baki ɗaya domin suna ganin inda suke, ko da ce sun sauka garin, ko da ba samu lokacin kiransu ba, waɗannan family wanda suka tura musu wannan location ta cikin WhatsApp ɗin za su na ganin inda suke, sannan kuma ko da ce sun je garin za su ga sun je wannan garin. Zan nuna mana wannan hanyar, kai ma da kanka ka iya turawa dukkan wanda kake buƙata. Da zarar ka hau kan mota za ka tura wanda yake buƙata, shi wannan mutumin zai na ganin inda kake, ko da a ce ka je wancan garin kuma wani abu ya faru da kai, zai na ganin abin da ya faru da kai. Kuma da zarar ya ga lokacin da idan misali bai fi awa 1 ka je gari ba, ko kuma bai fi 'yan mintuna ka je unguwa ba, to da zarar ya ga an je wajen awa 2 ko awa 5 haka baka je garin ba, zai iya tunanin akwai abin da yake faruwa. To kaga za a ɗauki matakin da ya dace tun a wannan lokacin. Sannan hanya ta uku, za ga idan ka yi aboki ko kuma wani ɗan uwa ya zo garin ku, to kana so kai masa kwatance inda kake, tare da ka ce tambaya nan ba ya tambayi nan ba kuma ya tambayi wani haka. To akwai wanda ma gaba ɗaya baya buƙatar yana yi wannan tambaye tambaya. WhatsApp ya baka dama za ka iya tura masa location ɗinka, ya bi wannan location naka ya zuwa inda kake ba tare da yana tambaye tambayan ba. Sannan hanya ta uku, za ga wani lokacin ko da a cikin abokananka ko kuma a cikin mutane, idan kana chatting da mutane, idan misali kana cikin ka hau kan WhatsApp, bayan ka hau kan WhatsApp kuma ka sauka ka je YouTube ko kuma kana kallo, za ga da zarar an turo ma da message, za ga wannan message ɗin ya sauka ta sama. To waɗansu kafin message ɗin ya ɓace, za ga wani ya karanta ma wannan message ɗin. Wannan hanya zan nuna muku gaba ɗaya yadda ka iya magance waɗannan matsaloli, sannan kuma da yadda ka iya saitawa tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duk inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko abin da aka yi shine aka shiga cikin WhatsApp ɗin naka. Da farko zan fara nuna mana yadda aka iya tura location ɗinka ana ganin inda kake, ko da a ce ka je garin ko kuma baka je ba. Abin da aka yi shine aka shiga cikin WhatsApp ɗin naka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin naka, yanzu idan kana so ka tura wanda kake so yana ganin inda kake, abin da aka yi shine aka shiga cikin asalin inda kuke chatting da mutum haka. Bayan ka je, za ka nemo wajen da ke turo waƙoƙi ko kuma wajen document ana wannan alamar kenan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ga location, to sai ka taɓa wannan location ɗin. Misali idan asalin location ɗinka ba kunne yake ba, zai nuna nan, to sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka taɓa allow. Idan location ɗinka kunne yake, directly kawai wannan location naka ko kuma wannan abin zai buɗe. To da yake wannan wayar location ɗin ba buɗe yake ba, shi yasa ya nuno ma haka. To a nan kawai sai ka taɓa OK ɗin. Bayan ka taɓa OK again, za ga wajen location nan, sai ka kunna wajen nan, za ga off, to sai ka kunna gurin. Bayan ka kunna, sai ka koma cikin WhatsApp ɗin. Kana koma kamar da kuke gani, shikenan zai nuno ma yanda ka tura mutum yana yin tracking ɗin ka, ko in ce yana bibiya inda kake a lokacin da kai tafiya. Idan kana so ka tura masa shine za ga farko za ga share live location ɗin nan, kawai sai ka taɓa wajen share live location nan. Bayan nan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, a nan za ka faɗa masa, misali za ka faɗa wa WhatsApp ɗin ina tunanin minti nawa za ka je gurin ko kuma awa nawa za ka je gurin. Ga awa minti 15, za ga 1 hour, sannan kuma za ga 8 hour. Yanzu misali in za ka tafiya mai nisa, ka iya taɓa 8 hour ɗin nan, in kuma ga dama ka iya taɓa 1 hour ɗin nan. Bayan nan anan za ka iya rubuta, za ka iya ce masa misali na yi tafiya zuwa Zaria ko na yi tafiya zuwa Kaduna. Nan sai ka rubuta rubutun da kake so ka rubuta. Bayan nan anan za ga wajen sending, kawai sai ka tura masa. Kana tura masa directly shi zai ga wannan message ɗin, ko da a ce ka kashe datar ka, in ya shiga cikin wannan location naka kuma wannan abin da ka tura masa, zai na ganin tafiyar da kake, ko da a ce kun tsaya, kuma ko da a ce kun wuce mota, kuma ko da a ce kun je garin ko kuma wani waje haka, zai na ganin inda kake. Ko da a ce misali kana tunanin wani abu ya faru da kai, ko da wayar ka cajin ya ƙare. Misali in yana so ya gani shine kawai yana taɓa wajen, za ga wajen ya buɗe. Na buɗe, duk zai na ganin dukkan waɗansu abubuwa da yake buƙata inda kake. Anan zai na ganin hotonka ne, zai na ganin sunan inda kake, dukkan wani waje da kaje. Wannan hanya ta baka dama mutum yana bibiyar ka in dan ka yi tafiya, ko da a ce kana tunanin wani abu zai iya faruwa da kai, in case ma a ce ko da a ce kana so ya ma kwatance zuwa wannan garin, in ka je zai ce ba nan za ka yi ba, ka yi nan haka, saboda yana ganin location ɗinka. Sannan misali ko da a ce ka je kuma kana so ka tsayar da wannan location naka, ko in ce live location naka, za ka wajen stop sharing nan, sai ka taɓa stop sharing ɗin nan.
Bayan nan sai ka taɓa, shikenan ka cancel. Ko da ce mutum ya shiga, ba zai gana ganin inda kake tafiya ba a lokacin. Hanya ta biyu, idan kana so ka mutum kwatance ya zo inda kake, shine again zaka iya taɓa, za ka ƙara taɓa inda muka taɓa ɗazu. Bayan nan sai ka taɓa location ɗin. In ka taɓa location ɗin, za ga "Send your current location" rubutu na ƙasa, to sai ka taɓa wannan "Send your current location". Bayan nan kana turawa, kawai mutum yana taɓa zai na ganin inda kake, kuma zai ga inda kake a lokacin. To anan zai zo, bayan ka tsaya zaka zai zo har inda kake idan ya biyo map ɗin. Shi ma nan yana taɓawa haka zai ga map ya buɗe masa, map ɗin ya buɗe masa, zai iya biyo map ɗin. Map ɗin yana faɗa masa inda kake, kuma yana faɗa masa ya gabas ko ya yamma ko ya kudu ko ya arewa. Kan da kuke gani anan zai nuno masa yanke. Saboda kada bidiyon ya tsayi, zan cancel, amma ana ake tracking ɗin, ko ake bibiya inda gaba ɗaya kamar inda kuke gani. Yake map ɗin asali ban kunna shi ba, shi yasa ke nuna min irin in taɓa OK ko in taɓa wani abu haka. Amma kai directly, kamar da kuke gani, gashi nan anan ya nuno min sunan inda nake, kuma anan ya nuno inda ka na turo masa wannan link ɗin, ko in ce inda na turo masa wannan. Shi idan ya buɗe haka zai gani kenan. Bayan in ya biyu kuma zai ga wannan map ɗin inda yake. To wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Za ga ko waɗanda suke amfani da wasu amma ba san da waɗannan hanyoyi muhimmai ba. Sannan hanya ta uku, idan kana so kare dukkan wani message da aka turo ma, ko da kana cikin mutane, mutane suna ganin wannan message ɗin saboda yana faɗowa ta sama. Abin da kai shine ka je zaka shiga cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka, mafi yawanci za ga setting yana da bambance bambance tsakanin Tecno ko Infinix ko kuma Samsung ko kuma wata waya haka. In case idan misali ka shiga cikin setting ɗin, sannan inda na shiga kuma kai ba ne ya nuno ma ba, anan zaka iya rubuta sunan abin da kake so. Za ga wajen search ɗin nan, sai ka taba, sai ka rubuta abin da zan shiga yanzu, in case ko da a ce ba ɗaya ya zo kuma ba gani. To bayan sai ka nemo, za ga app and notification wata waya, kuma app manager wata waya, kuma application. Anan kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓa sai ka nemo WhatsApp. Kana nemo WhatsApp shi ma nan sai ka taɓa, sai ka buɗe WhatsApp ɗin. Amma wata wayar asali idan ka shiga app and notification ɗin kuma application ɗin ko app manager, sai ka je can ƙasa ka nemo WhatsApp ɗin. Bayan nan sai ka taɓa shi ka buɗe kamar yadda na buɗe nan. Bayan nan za ga app notification ɗin nan, to sai ka taɓa. In ka taɓa, za ga wajen on ɗin nan, alama nan ta farko, to sai ka kashe. Kana kashewa, inda aka turo message, to ba za ga wannan message ɗin ya faɗo ba, sai ka shigo ka shiga cikin WhatsApp ɗin, sannan za ka na ganin wannan message ɗin da aka yi ma a cikin WhatsApp. In dai ka kulle wannan, to in dai aka turo message, ko da kana cikin mutane, message ɗin ba zai rinka faɗuwa ta saman nan ba. Sai ka shiga cikin WhatsApp ɗin za ga duk wanda ya turo ma da saƙon nan. Wani nuna muku yanzu yadda ake kashewa. To wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce dukkan mun san da aikin su, sannan kuma mun share ɗin su zuwa ga abokananmu duk inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, musamman wanda suke WhatsApp ɗin ma, na tabbata ba san da waɗannan hanyoyi muhimmai wanda kamata a ce dukkan mu mun san da aikin su ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.